Jamilu ɗan Dungun Ma'azu, wanda yake ƙaramar hukumar Sabuwa, an kama shi a tashar Ɗandume da jaka da wannan da kuke gani. Wannan allura ce ta Fortwin injection, pentazocine. A jami'anmu da suke gudanar da bincike ya nuna cewa ɓarayin daji suna yi wa kansu wannan allura, da ita ce suke yi su samu caji. Shi yasa in sun kai hari suke zama babu sani, babu sabo, babu imani, saboda ba a cikin hayyacinsu suke ba. To waɗanda suke taimaka musu suna kai musu irin waɗannan miyagun ƙwayoyi, ga irin su nan su Jamilu. Jamilu ya yi magana, ya ce a tasha aka bashi, wani yake basu daga Kano su ɗauko su kawo su shiga da shi cikin daji. Shi ma yana da mai gida wani yako, shi yake kaiwa ake sayarwa. Ya ce wannan shine a ƙaryarsa ma cewa wannan shine karo na biyu da ya je karɓo irin wannan sako. Ka yi mana bayani. Ga sunanka? Jamilu. Shekara ka nawa? A ina kake da zama? To me ya faru?
Gaskiya shi wannan bawan Allah.
Waye? Ya kuma Boza shi ne oganka? To shi ya aike ka?
Na dai san shi a garinmu. Eh, zan zo na ɗan.
Sau nawa ya aike ka tasha?
Sau biyu ne.
To kuma ai mai gidanka kuma an kaje ka karɓo akwai abin da yake baka ihsani. Ka je ka karɓo a ina? Ka je ka karɓo a ina?
Wajen mai shi.
A ina? A tasha? To da ka karɓo shi ne aka kama ka. Yanzu wannan da ka karɓo ina za ka kai?
Nan garinmu shi
Shi yake sayarwa?
Ban dai sani ba, mu dai aka
Ya za ka baka sani ba? Waɗannan ɓarayin daji da su addabi al'umma da kashe-kashe, ko kuke ɗaukar ƙwayoyi kuna kai musu suna yin caji, suna zuwa suna kashe ɗan uwanku, suna mana ta'addanci, kuma ko kuke taimaka musu, ku kuke taimaka musu. Ba za ku ji tsoron Allah ba? A'a, in kana jin tsoron Allah ka je ka karɓo wannan allurar pentazocine har sau nawa? Eh, saboda zuwa da kake kana karɓowa ana ta studying naka, ana ta yi maka har Allah ya sa aka kama. Ƙarya ne, ƙarya kake yi. 'Yan sanda suna da rahoto cewa kana zuwa a sati kakan je sau biyu, sau uku ka karɓo wannan kayan. Shi yasa aka ba wa 'yan sanda labarin sirri kuma suka yi maka kwanton ɓauna suka kama.